من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, na ƙara jaddada godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ni'imta mu, ya ba mu lafiya, kuma ya tsawaita rayuwar mu muka shigo a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda yake yau muna cikin darensa na uku ko a yayin da azumi yake gobe. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce Allah ta'ala ya mana, don haka muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya sa dukkan abin da za mu gabatar na ibada a cikin wannan wata, Allah ya karɓa kuma ya ninninka mana sakamakonsa, kuma ya gafarta mana dukkanin kurakuranmu da manyan su da ƙananan su da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Saboda shi Allah mai gafara. Kamar yadda kowace shekara wato ake yi kuma jiya aka gabatar, wannan aiki na karanta Alƙur'ani da kuma bayyana shi ba ƙaramin aiki ba ne. Aiki ne mai girma mai muhimmanci. Zai yi da taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka muna roƙon Allah ya taimake mu.
Mu karanta daidai kuma mu bayyana daidai. Wani aiki mu da aka sa mu zama jagoransa ba wai mun yi kowa ba ne, a'a, kaddarawa ce ta Allah. Don haka muna iya yin kuskure, muna iya yin daidai. A inda muka ji an yi kuskure, to a gyara ta hanyar da ta dace. Da ikon Allah, mu'allim zai anshi gyara. Kada a ce a ai wane shi kamar shekara, kuskure bai da kama. Annabin Allah ne, Allah ya tsare shi daga yin kuskure, amma kowa da ba shi ba, to daidai yake da kuskure. Matsala ɗaya ce a yi kuskure, a gane kuskure, kuma a ƙi gyara kuskure. To shi ɗaya ne illa. Muna fatan Allah ya kare mu daga kurakurai. A shekarar da ta gabata mun kwana a kan sura ta 69. Idan an waro ne sai tun daga Fatiha. Surar sunanta Suratul Haqqa, kuma sura ce ta Makka, wato Makkiya ce. Ayoyinta 52. Mun karanta daga aya ta 1 zuwa aya ta 29 da 24 a cikin surar, a cikin sura kuma a bara nan muka kwana. Wannan sura tana da darasi babba ko darussa manya. Babban darasinta shine tana tabbatar da cewa za a yi tashi alƙiyama. Sai an mutu duk, kuma sai Allah ya tar da kowa, kuma sai an wa kowa hisabi dangane da abin da ya yi a rayuwa. Kuma darasinta na biyu, tana koya mana cewa lallai duk wanda ya ƙaryata da wannan addini, ya ƙaryata wannan ranar, ranar sakamako, duk wanda ya kuskura ya ƙaryata ta, to lalle ba shi da magarza, in ya mutu haka nan sai wuta. Kuma duk wanda ya gaskanta wannan rana, to babu shakka har mutuwa ta same shi yana kan gaskata ta, ya tattara wannan gaskiyar da ayyuka kyawawa, shi ko bai da magarza sai aljanna. Daga cikin darussan wannan sura ke. Sannan darasi na uku, tana tabbatar mana cewa Alƙur'ani Allah ya saukar da shi, ba wanda ya ƙaga wata ko harafi ɗaya, wani bai ƙaga ba ya sa a ciki. Don haka duk wanda ke wa Alƙur'ani dubin hadarin kaji don cewa ya to ga wani mutum, saboda bai yarda da mutum ba, ko yana ganin wannan mutum su sun yi shi ko shi ya yi shi, wannan ya yi wa kansa hasara, kuma in bai gyara ba akwai ranar da zai cin mata. Allah ya kare. Saboda haka a surar nan ta kasa mutane biyu. Akwai mutanen kirki waɗanda sun kai rayuwa kyaukyawa bisa ga tsari na shari'a. Akwai waɗannan mutane su za su samu littafin su kiyama ta yi da hannun dama. Za a ba kowa littafin aikin da ya yi. To wannan littafai wasu za su samu da hannun dama, Allah ya samu zama cikinsu. Wasu kuma za su samu nasu a hannun hagu, Allah ya kiyashe su. A lallai duk waɗanda sun ka samu littafin su a hannun dama, to sun tsira, su ne suka rabauta a rayuwa, su ne za su shiga a cikin aljanna. Wannan gaba mun kwana ko mun shekara a kan. To sai gaba ta biyu wadda a kanta za mu tashi.
Waɗanda su kuma za su samu littafansu a hannun hagu. Za a faɗa muna yadda za su zamo a ranar tashi alƙiyama a hilin da Allah zai ma bayansa hisabi. Nan inda kowa zai samu littafin za a me zai faru gare su, kuma da ƙarshe ina za su tsaya. An faɗa muna masu hannun dama inda za su tsaya da kuma yadda za su yi a wannan taro in an ba su littafan, sannan da kuma inda rayuwarsu za ta tsaya. An ba mu labarin wani, za mu ji wa'yanda. A Allah rama, bismillah.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية.
Na'am. Na'am.
ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه.
Na'am. Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya. A kuma kaga wa'annan da an ka ba su littafin ayyukansu ko littafin ayyukansu da hannayensu na hagu, kuma suka karɓa da na hagu, a faya ƙulu, wanda ya samu haka zai ce ya laitani lam uta kitabi, kai cona zai faɗi haka shina mai baƙin ciki, lima ra'a fihi min sayyi'atihi, saboda tarin matsalolin da ya gani, ta'asoshi da ya gani iri daban-daban a cikin wannan littafi. Zai ta karanta littafin, ya yi ta karantawa, ya yi ta karantawa, shina karantawa, can sai ya ga cewa a rana kaza muna wurin ƙwallo, daidai lokacin sallah muna can an kai ta buga ƙwallo, an kai ta an kai half time, an ka bushe ta gaba ɗaya, ba mu yi sallar la'asar ba. Ko da mun ka taho mun ka iso gida, mun ka shiga mun ka yi wanka, sannan magariba ta yi, sannan mun ka taho mun ka yi sallar la'asar da magariba. Can in ya ƙara gaba sai ga lokaci kaza suna can wurin, suna can gidan sanyi ko suna kwana bunsura, a bunsura na da. Suna can can suka baje kolinsu. Wanga su ce a'a, a lokaci kaza, a lokaci kaza muna nan mun rungumi salula muna ta game, ana ta dubin abubuwa har dare ya raba, har can kwana ya ɗauke shi, tana ga hannu ne shi na game. Wanga ya ce a'a, suna ci ana ta gardamomi, ana wani ne kaza, ai kaza kaza ne, duk ya ɓata lokaci ne wajen. Wato abin ya riga ya kai inda ya kai. Haka shi ke kullum lalura ta yake, bai yi sallah ba, Babu ruwa ne da masu sallah. In ya taho wurin sallar ya baka mamaki, zai yi ƙoton kurciya. Ba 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 ba, assalamu alaikum. Sai ya tashi ya kakkaɓe, ya yi sallah mai raka'a huɗu a cikin minti 4. Kuma da ya ƙare ya yi tsam ya tashi. Har ma ka ta irin yau ka ta kasuwa, ka zo ka yake wani nan zai jaye yan tonka ne, ya jaye yan guntayen sabullai ne, shi jaye mutum kwaɗa zuciya nan zai kurɗa kai ne. Kuma in ya taso sai ya dubi dama ya dubi hagu, shi a nan rungume da kaya ne, kan ka ce kwabo ya gama sallar. Ila wani na nan tsaye ya ce da wancan kaza ni haka su ya kaza kaza ai kaza. Ba abin da a cikin littafin, kawai dai abubuwan sun riga sun cika littafin, sai ruhi. Eh, sai ruhi. Fa ya kulu ya laitani lam uta kitabiya. Ya ce kai jona, ina ma da a ce ba a ban littafin ban ni karanta ni ga abin da a ciki, inda ma ba a bani shi ba gaba ɗaya. Eh. Walam adri ma hisabiya, balle ma a ce in san sakamakon aikin da ni a duniya, inda ba a bani ba, balle in karanta, balle in gane menene hisabi na. Ai lam adri, ban sani ba, ya zama ban sani ba kwata-kwata. Ayi shay'in hisabi, wani abu ne a hisabi na. Li'anna kullahu alayhi, duk abin da ya gani, saboda duk abin da ya gani a cikin littafin nan ta'asa ce, daga ɓace-ɓace sai soke-soke sai zumɗe-zumɗe sai wane ne sai wane ne, su ne a cikin littafin ne, ɓace-ɓace, game, a ƙulle-ƙulle, a ƙulla mawa ne, ai an ga wani wa shi na son kaza kaza, saboda haka su ne a cikin littafi ne. To ina ma da ba a bashi littafin balle shi waɗanda abubuwa a ciki.
Amin.
Wato ranar nan wato ido zai rena fata. Eh, sai ce ya laita ha kanatil qadiya, ya kai can wannan rayuwa, ya kai can wannan rayuwa, da a ce mutuwar da ta yi can farko ta zan babu, a ce ta ci gaba da zama babu ke. Ai laital mautatu allati mittaha kanat alqadiya, kai can mutuwa da ta zama ita ce mai yanke komai, da a ce daga mutum daga duniya sai Kaduna. Da dai ya zama daga duniya sai Kaduna, da ka mutu shi kenan babu wata magana. To ya ce to da ya yi mutuwan nan a nan duniya fa, ko labari ko ana hira duk wanda ta yi daɗi da an ambato magana mutuwar ce ko ana hira shi ana magana kaza kaza kawai. Amma yanzu gashi can ita shike biɗa, ita yaka biɗa, ina ma da ya mutu gaba ɗaya. Kuma wannan abin da yake gori ya zamo, wato ba zai zamo ba har abada, ba zai zan ba. Yana gurin abin da ba zai yi ba. Tamanni dawamal maut, yana gurin dawaman mutuwa, wa adamal ba'as, wa adamal ba'as, da kuma rashin tayarwa, a ce ina ma dai da ba za a tada kowa ba balle a yi mai hisabi, lima shahada min su'i amali, saboda abin da ya gani da idonsa na miyagun ayyukansa. Ran nan dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewa Kowa za a ba shi littafi na aikin da ya yi. Duk za su ga abin da Allah makona da zuwa zai tuno duk abin da ya yi, gashi zai ganin shi hadira, gashi halarce duk abin da ya yi, shi na gani, shi na gani, ai duk abin da yake ba wanda ga gani shi wanda ya kasu. Wa wajadu ma amilu hadir. Haka su waɗanda sun ka samu ta'aza, sun ka ɓata rayuwarsu, sun ka ɓata rayuwarsu a duniya wurin shashanci da warki da wasanni da shagaltarwa, har mutuwa ta same su, aka ba su littafansu a haka za su ta karatu, su ta karatu. Wa wajadu ma amilu hadiran, su dukkan samu abin da sun ka aikata a rayuwar duniya halarci. A wannan lokaci Ubangijinka, ya kai mai karatu ko mai saurare, ba zai zalunci kowa ba. Duk abin da ya gani, duk abin da ya gani, to shi ya yi abin. Duk abin da ya gani, to shi ya yi shi. Ba wanda za a wa a ɗebo wani abu na ta'asa a ƙara mai cikin ta'asa sai ba a yi haka. Kuma ba za a rage mai ba. Wanda ya yi aiki na ƙwarai kuma ba a rage mai ko a zarra daga cikin aiki ne na ƙwarai. Ubangijinka bai zamo mai zaluncin kowa ba, Allah ba ya zalunta kowa. Duk abin da ka gani, to kai kai abin ka ana rayuwar duniya. In ba don ka ba wani shawa, ko don ka biya buƙata ce, ko don ka birge kanka, ko don a ce kai kaza ne, ko kuma kayi ne kaɗai don jin daɗin rayuwarka. Amma duk abin da ka gani, to kai ne. Kuma kakka zargi kowa. Kakka zargi kowa, kanka za ka zarga, saboda an faɗa an ce kaza bayi da kyau. Ka kiyaye, ka ji tsoron Ubangijinka, ka kiyaye ayyukanka, ka tabbatar da aƙidarka ingantacciya ce. Kayi, kayi, an yi, an yi, ana faɗa, ka sani, amma ka kau da kai. Dama an waɗi wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika yawma tunsa. Abinda za a ce mai ke duk wanda ya kau da kai ne daga ambaton Allah, duk wanda ya kau da kai ne daga ambaton Allah, ba ruwa ne da Alƙur'ani. In zai aure, babu ruwa ne da ni Allah ya ce, ni Annabi ya ce, babu ruwa ne. Amma ya suka yi, ya al'ada su, ya yagga da kakanni da wani daga in ya yi daidai khalas za a yi, in bai yi daidai ba wannan dai shi za a yi. Ya rungumi wahala, shina ta yi, babu lada a ciki kuma babu la'ada, sai dai ya tara maka ne da kai ne gajiya. An zo an ɗebo da an jibga mai ya ɗauka, saboda ba Allah ciki ba annabi. Idan kasuwanci zai yi, ba ruwa ne da me Allah ya ce a cikin irin wannan kasuwanci, me annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ina hukuncinsa, babu ruwa ne da wannan, illa kawai ya ga dai ana samun kuɗi a can, don haka sai afka. Duk abin da ya shiga cikin na ƙazamta ta dukiya, babu ruwa ne, share ya kai ya gaba. Komi zai yi ba ruwa ne, shi ne wanda rai ne yake so haka zai, haka ya rayu har mutuwa ta same shi akan haka. Bai ma son a ce ga gyara ga abin da Allah ya ce ko an gani ka duk takura ce, ya za a takura mai? Haka ya rayu, babu ruwa ne. Ba a raza an zikirin, ya kau da kai ne daga ambaton Allah. To a ran nan ranar alƙiyama za a tayar da irin wannan mutum ko irin waɗannan mutane, za a tayar da su a makahi. Wannan makahi ba su gani.
Suna lalabawa, ana lalabe, ina na ina siradi, ina hanyar zuwa inda siradi take. Haka nan aka ta gangwalawa, ana ta dare, ana ta kuma dole sai an zo, dole. Wato mutum ya tashi ya ji babu daɗi, sai ya tambayi Allah, wai zai ce ma Allah, lima hasharta don me Allah, don me kai da kakka tayar da ni makaho? A can duniya na kasance ni da ido na gagau, duk inda sai iyakar inda gani na ya kare, ina ganin komai. Yau Allah ka zo kai da haka, saboda me ka kai da haka? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala a bashi amsa, yace kazalika, kamar yadda ka ga wannan makamta ta hito maka yau a ido, haka can duniya kan makamce ma ayoyi na. Komi an karanta ma sai ka ji a'a, ko wanga zamani ba iri ne na ba ustazu ku da ya ce can ku da kun hakon biyu, ku da kun hakon biyu. Wannan ai zamani in mutum haka ai dariya ce za a yi, kuma in yi haka ai cewa aka ai ya kasa. To ga inda ya kasa can ashe, ai ga wurin kasa a can. Allah ya ce kamar haka nan ne da ayoyi na suka zo ma, zuciyarka ta makabce, wannan makabta ta zuciyarka ita ce muka fito da ita a yau, muka sa daga ido. Ga yau baka gani, can duniya da idon kana gani amma zuciyar ta makabce. To yau idon za su makabce duka, sai a yi ɗin. Kuma kazalika yau mutum sa, kamar yadda kan haka za mu daƙile ka a cikin wuta. Saboda haka babu inda zai hita, babu inda zai hita. A sani gaba.
ما أغنى عني ماليه.
Na'am, ara.
هلك عني سلطانيه.
Na'am. A ma agana an limaniya, yace dukiyata da nake kwana, dukiyata da bidatta da ta sani har salloli ƙada'i ne kai, wani lokacin ma ba su yawa. Wannan dukiya da nake ƙoƙari in haɗo mai tsarki, in haɗo mara tsarki, duk in game wannan dukiya, ashe haka take. Ba agana an ne, wannan dukiya da na tara da faɗa da ƙwace da wane ne, babu rango, babu tudu, babu gangara, babu ina ko ina mun tumu mu ba da saboda ta taru, ashe ba ta da amfani. Ai lam ya dafa anni ma jadaitu, bata amfana min ga kare man komai ba da wanda ni tarawa kaina na laifi. A min almali min azabin lahi shay'a, bata kare min komai na azabar Allah ba. Ashe haka take, inda na sani ba ina bata lokaci ba, ta amfana min komai ba. Gashi to dama ai an faɗi ba ta amfanin komai a ran nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
يوم لا ينفع مال ولا بنون
sani
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Na dama tun a nan duniya Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma bayansa bayani, ya ce wannan dukiya ba da kuke ta ƙoƙari, yake halal yake haram, ka tara ta ko'ina, by hooks or by crooks, ko ta a'a, ko wani hali, ko ka je ka yi sata, ko ka ji dole kai dai sai ka tara kuɗi ka yi kamar wa da wani da wani sun kai. To duk wannan ba zai sa a tara ta ba. In ma ta taru, an ce to ka ji tsoron Allah ranar da wannan dukiya da kake ƙoƙari ka tara Ba bisa ga hanya mai kyau ba, ba ta amfani. Wala banun, haka 'ya'ya waɗanda da ka ƙoƙari ka kamo kayan mutane, ka jibgo nan, ka dako can, ka zo ka jibge musu ita ce, ka ce ai ɗiya na, in ba haka muka yi muna ci da waɗancan ga can ka kawo musu. To ranar da ba su da amfani, dukiyar ba ta amfani, 'ya'yan ba za su maka amfani. Wa me zai maka amfani a ran nan? Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya kubatacciya, wankakkiya, tsarkakakkiya daga shirka da sabon Allah tabaraka wa ta'ala. Duk abin da aka ce haram ne, ba a ganin inuwa ta wani, babu ruwa ne. Kuma shi nan ya fake aƙidarsa, ya fake imaninsa. Duk abin da zai zo ya gitta ma imaninsa, zai gudu, shi gudun sai ne baya kai kai ne a can. Turan nan su kaɗai ne za su shiga cikin jinƙayen Allah da rahamarsa da tausayawarsa. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su isa a wurin Allah da zukatansu tsarkakakku, ba shirka, ba munafuci, ba biɗa, ba dukkan wani abin da yake na Allah ya taimake mu. Don haka nan ba ana ce ma ai neman dukiya haramu ba ne, a'a, ka nemi dukiyar, amma ka bi hanyar da shari'a ta tsara da za a neme ta, don ka samu abu mai kyau, mai tsarki, wanda za ka ci ka ji daɗin yin ibada. Saboda ni wanda ya ci abin da a haramu, ya suturce da abin da a haramu, ya shiga cikin abin da a haramu, komi nashi, abincinsa haram, tuwayensa haram, abin da abubuwan da yake shiga gidansa ma da haram ya gina. Ya ce to kaga wannan ya za shi addu'a Allah shi karɓi addu'a ce, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata. Ya ɗaga hannu ne a sama shina ta roƙon Allah, amma kuma ga abin da yake akai. Wannan ya zai in zai ƙare nan shi da addu'a, Allah ba zai amshi ba, saboda Allah mai tsarki ne, ba ya son abu sai mai tsarki. Inna Allah jamilun la yaqbalu illa jamila. Allah mai kyau ne, bai so sai mai kyau. Allah tsarkake ne, bai amsa sai mai tsarki. Saboda haka wato a dai kula wurin neman wannan arziki, a neme shi, kada a yi sanya, amma a bi hanyar da Allah tabaraka wa ta'ala da manzon suka bayyana a neme shi. Shi ne za ka ci, ka sha, ka yi aiki, Allah shi karɓa. In ka ɗaga hannu ka kace ya Allah same hannu, Allah zai samu. Amma wanda yake bai da abinci sai najasa, haramun najasa ce, sai ta durumniya ta yi. Kuma da ƙarshe kun ji yadda mutum zai la'anci dukiyar da aka bashi, kuma ya zan bata da wani amfani gare shi. To a nemi abin da zai amfani, ka ci, ka ciyar, ka taimaka ma addinin Allah, shi kenan ka kuɓuta. A waɗansu ba maganar dukiya ba ita ce a gabansu ba, su girma, shi dai a ce mai wane shi ɗan gidan sarauta, sai ya ce mu ai mu sarauta gidanmu ai gado, ai mu duk gado da muka, ai duk gidanmu kaza kaza. Shina ta faɗi, shina jiyota a nan duniya, shina girgizawa, shina ɗaga hanci, shina kusawa, mu aka wa wulaƙanci, mu aka wa kaza. Yana ganin cewa wannan su ne dalilan da zai yi abin da ya ga dama a ban ƙasa. Sai ya zo can a haka bai gyara ba, ya zo ma Allah a haka nan, a tashi alƙiyama a bashi littafi ne a hannunsa na hagu, yana karatu, Ya ga ba abin da a ciki illa ta'asa kawai a ciki. Sai ce halaka anni sultani, ashe duk mulkin da ne, wannan kujera da nake sama tana tawulili da ni, ina dubin kowa ba kowa ba ne sai ni. Hujjojin da ke gaba gare ni ina ganin ashe sun ishe ni dalili da har lahira ma yadda muka can ko lahira ma haka za mu zama. Halaka anni sultani, ai duk hujjar da nake takama da ita yau ta zan ba mu, yau ta ɓace. Duk hujjar da nake ganin ita ce hujja da zan yi wa da ni ga dama, ashe ba ita ce hujjar ba. Halaka anni sultani. Dukkan wannan a ainihin hujjojin nawa da kujerata ta mulki da ƙasaita ta, ashe duk gaba ɗaya sun ɓace yau daga yini. Da darajar da nake gani ina da ita da mulkin nan. Wa hina idhin yaqulu Allah azza wa jalla, a wannan lokaci shina nan shina wannan sambatu, dukiya ta bata amfane shi ba, ai sarauta ta ko hujjoji ne da yake rungume da su yana ganin duk ba su da amfani, shina cikin wannan sambatu sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa:
خذوه فغلوه.
Na'am.
ثم الجحيم صلوه.
Na'am.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Na'am.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Na'am.
ولا يحض على طعام المسكين.
Na'am. A yana nan yana cikin wannan sabbatu da giribtu, kawai sai Allah shi ba da umarni ga mala'iku ya ce khuzuhu fa gullu, ce ku kama shi, ya isa ku kan mai, fa gulluhu, ku sanya shi a cikin inkwa da maruruwa, a naɗe shi a cikin sarƙa. Ijma'u yadahu ila unqihi bil aglal, a kama hannuwa ne a kai su ga wuya, a ɗauko ƙahu ne a naɗa su ni guda, a tumke, a sa ainihin a sa inkwa da mari a lauye shi tare da su. Shina nan cikin haka nan, bayan an yi mai haka, Allah ya ce sannan sun jahima salluhu, sannan a kaɗa shi a cikin jahima. Udkhuluhul jahim liyasla harra, saboda ya ƙonu, ya ji zafinta, saboda ya ƙonu da ita. Ku kaɗa shi. Kaga ba azaba wuta ba kaɗai, wannan ɗauri da za a yi mai shi kanshi azaba. Wannan ɗauri da za a yi mai, to shi ma karan kai ne ɗaurin shi ɗai an gaba da shi an yi mai azaba. Kuma ɗaurewa ba irin ɗaurin ɗan adam ba, ɗauri na mala'iku da Allah ya ba su mune su. Haka za a yi, a naɗe shi cikin sarƙa. Bayan haka shina wuta huɗu za a yi mai wannan. Sun mafi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslu. Sannan a sanya shi a cikin sarƙa wadda sarƙar nan zira'i na mala'ika, zira'in mala'ika guda 70. Zira'i na mala'ika, ba zira'in ɗan adam ba. To ya za ka ce ma zira'in guda ma ya ka gan shi, ko ya za ka so ka gane? Wato zira'in shi na da girma. Ai a silsilatul halqa al muntazima, wanda an sarƙa irin wanda da gani a sa wanga a kulle, a ja wanga a kulle su, haka ana ta kulle su. Wannan sarƙa wanda daga kun fai kun take. Allah ne zai ce ma sarƙar ta zamo, sai ta zama sarƙa wanda ya kaso. Kamun mala'ika guda 70 haka za a naɗe shi a ciki. Ma'ana tsawon kowane Kowace sarƙar wannan ƙugiyar guda, ‘yan munduwa guda, ƙugiyar guda ita an zira'i 70. Zira'in mala'ika 70 ne. To in an ka gama zobe biyu, nawa kenan? 140. To haka za a ce da ita. Ai sai ya ɓace cikin sarƙa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wato jama'a, jama'a, a ji tsoron Allah. Wa lahira ba wurin wasa ba. Lahira babu dama. Wanda ya isa a wurin Allah bai da gaskiya, babu dama. Saboda haka kowa ya ji tsoron Allah. Kuma a ran nan fa babu wanda zai shiga tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala Sufyan: balagana annaha tadkhulu turkhalu fi duburihi hatta takhruja min fihi. Ita wannan sarka, yadda za a daure mutum da ita, wato za a sa ta daga wurin kashi ne can za a soko ta ta hito ga baki. Ta ƙasa za a biyo da ita ta sama ta hito a baki, sannan a kama naɗe shi da ita. To yaushe za ta kuce? Yadda kake wa leshin bara ko kaka yi tsirai, in ka soka ko wani soka ya ka sai ya hita ƙashi nan ƙasa ga saura. To a ce a naɗe, a ta naɗe mutum a ciki. Duk me yayi, ya zauna a rayuwar duniya shi na ƙaryata gaskiya, kuma wannan rana an ce mai akwai ta, ce kai wanda zai gano jin tun da muka tashi muka ji ana cewa za a yi tashin kiyama, har yanzu ina da shi yana nesan da abin. Yana nesan da abin. To yanzu ga shi ciki, kuma ga abin da ke faruwa a kansa a ciki. Yanzu ƙarya ne. Afa sihirun hada am antum la tusirun? Yanzu kuma dodon bango ne ko a'a ba ku gani? Dole ba abin da za a ci. Babu magana, babu wani jawabi da za a bayar. Fa tarafu bi zambi, kawai haka za su gaskata, za su ikirari da abin da sun kai na ta'asa a ban kasa. Ana cewa ku bari, ku bari, suna da wa'isa. Ya za a hana su jin daɗi? Su da abin su a ce ba za su ji daɗi ba. To ai waccan da aka musu, yanzu ga ta sun ganta a ƙasa, sun ga gaskiya. Allah ya sa mu gane. Haka za a sa su, Allah ya ba da umarni a naɗe su a cikin wannan sarƙa, sannan sai a jefa su a cikin wuta. Falaisa lahu al-yawma hahuna hamim. A ran nan, na'am, innahu, sai kaman dai ka kai ka cika wancan ba Allah ko wancan bayan Allah ni sun kai da an kai musu irin wannan. Sai a ce innahu, wato zai haƙuri daga yayin murna. Sai a ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Lalle shi, lalle wannan ya kasance bai yi imani da Allah al'azim, wanda yake Allah mai girma, bai yi imani da Allah. Duk kai ka wanda tabbuna ɗaya na aikata masallatai da kuwa gani sai a ta shiga ya shiga da shiga da shiga su ɗaya gashi. La yu'minu billahi al-azim, bai yi imani da Allah mai girma ba. Don haka yadda kuke ganin sa a zahiri, in ya laɓe can wani abin da shigar ka ba kaɗan ba ne, bai da imani. Wanda yake da imani ai dole ya tunanin cewa wannan abin da ake faɗi watan wata rana lalle za a gan shi. Saboda haka bari mutum shi ɗan tsara shi na ɗan duba bakin abin tsara ne. Ana sara ana duba bakin gaci. Saboda mi inda mutum ya ga ya damshe sai ya zo ya gyara. Saboda ya sara da kyau kuma ba tare da ya wahala. Shine a sara a duba bakin gaci.
In kana ta sa ɗaya haka ya daddamshi, sai kai ta wahala. Da ƙarshe kuma buƙatar ba za ta biya. Saboda haka mutum ya zanka yana duba. Mutum ka zan zanka shi na dubi. Shi auna abubuwan da ake faɗi da abin da yake ciki shi saboda gobe alƙiyama. Don rashin amfanin abubuwan nan gashi ana bayyana mana. Walaysa lahu al-yawma hahuna hamim, bai da wani na'am, wala yahudu ala ta'amil miskin, banda bai yi imani da Allah mai girma ba, kuma baya kwaɗaitar da waninsa akan ciyar da miskinai. Ashe ci da miskini ba da fakiri wani aiki ne, suna daga cikin asbab, dalilai da za su sa ɗan adam ya shiga aljanna. Daga cikin dalilai ciyar da miskini. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya ciyarwa, banda rashin imani ne, kuma bai kwaɗaitarwa ga ciyar da miskini, ga ciyar da mabukaci. Wannan ne Allah ya ba mu gobe batas. Bai da abinci, bai da kayan lalura ce ta rayuwa ce, kullum sai ya su da goshi, kullum sai ya su da goshi. Wata rana ci guda suka shi da ya ci guda, kuma gudan ma ba a ƙoshi ba, sai dai a tuba da ruwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗi cewa wato ya isa zama abin bone mutum ya ƙoshi, ya ƙoshi, gida ne ya ƙoshi, alhali makwabcinsa wanda an kusa gare shi ya kwana da yunwa. Wannan bai da imani. Babu imani. Babu imani wanda ya kwan gidansa wadace sun ƙoshi, amma makwabtansa wanda sun kai zama kusa suna kwana da yunwa. Wannan bai da imani. Saboda haka ciyar da miskinai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kore musu, to su ji su yi kwaɗayi wurin ciyar da miskinai ko yaushe, balle ma yanzu a cikin Ramadana, ballantana a cikin Ramadana. Alhamdulillah, wato mutane suna ƙoƙari halin da ake, suna ƙoƙartawa, suna ƙoƙari ko ta ina. Wani zai ƙashin kai ne, kuma banda wanda ya kuma a ce ya ba ya ɗiba ya kai wani kuma a yi. Shina da ruwa can, shina da ruwa nan. Suna ba da abinci ga mabukata, kuma suna kwaɗaitar da junansu cewa a yi ƙoƙari a yi haka. Allah ya saka da lafiya. Waɗanda ke yi, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Waɗanda ba su yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaɓo da hankulan su yi. Wato ba ƙaramar rahama ce ba da tausayawa. A ciyar da miskinai kuma a kwaɗaitar ga ciyar da su. Kana da aboki mai hali, abokinka mai hali ne, ko dai wari kuke, ko kuma ya ɗara ka kaɗan, ko kuma kana ɗauki ƙawa yana Allah. Wani tanadi ka yi wanda za ka taimaka ma a wani ina da iriya, wani ka gaggauta, wallahi ka yi abin. Ka san wannan abin da annan da za mu yi shi ɗaya ne rabon mu na wanga duniya. Biyan ga da haka ne ka bar musu kaya har ya zo, ko bashi kan bari ko na gaskiya ne, ba lalle na ba a biya shi. Saboda haka abin nan da ka ci shi ne abincinka. Ka ci ka tushe, shi ke ka tuce. Wannan da kasa ka tsofar su ne. Abin da ka ɗiba ka taimaka ma bayan Allah mabukata, ka yi sadaka, to su kaɗai ne naka. To kaga Wannan guda biyu su da nan ka bar su. Sutura da kai ka bar da shi ba ta daɗewa, ta ƙare aiki. Amma wannan da za ka ɗiba ka ciyar wa mabukata sadaka saboda Allah, to shi za ka samu sakamako da ya ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana yana tambayar sahabbai ne, ya ce ayyukum mala warisihi ahabbu ilayhi min mali, wane na daga cikin ku ya zama dukiyar magadansa ita ta fi soyuwa gare shi bisa ga dukiya ta? Sai sahabbai suka ba da amsa, wane ne za a samu a ce dukiyar magada ne ita ta fi soyuwa gare shi banda tashi? Ai tashi ta yasu a gare. Ce to kun san wace ce dukiyar magadan? Suka ce a'a. Ce to dukiyar magadan ku ita ce wannan da kuke taskacewa. Ka gina gida can, ka gina wani can, ka gina wani can, ka gina wani can, ka yi can, ka yi can, ka samu wata unguwa gaba ɗaya ka ware ka gine to taka ce. Amma duk tarin gidajen nan gida guda hake ce, ko a cikin gidan guda a ɗaki guda, ko a ɗaki guda a gehe guda a cikin ɗakin ba, ko bisa shehidar da hake gehen gado hake, in kawar kaɗo kuma wani gehe ka baro wancan, haka hake haka tashi. Shikenan duk ka bar su. Wannan su ne dukiyoyin magadan. Ka sai motoci, ka kafa, ka kafa, ka kafa, ka yi garin ku, ka yi cikin jiha ku, ka ƙetara wata jiha, ka yi ƙasar ku, ka tafi wata ƙasa, duk ka yi, duk ka yi. Wannan dukkan abin da ka yi su ne kayan magada, amma naka abin da ka ware ka ba su a fi sabilillah su ne naka. Ka gina gida, ka gina gida can, ka gina nan, ka ce gashi nan marayu waɗanda sun ka rasa gida, to ka aje shi waƙafi su zauna, a ba su su zauna. An yi baƙi babu masauki, ga gida nan a kawo su a saukar da su fi sabilillah. Ka sai mota ko ka sai wani abu, ka ce gashi nan a taimaka ai ta zirga-zirga ta watsa addini. Ka gina masallaci, ka ce gashi nan ai ta sallah. Ka gina makaranta, malamai ka ce nawa albashinsu, ko wani ana bashi 50,000 50,000, ka ce to ka ɗauke. Duk kai ga biya. To ka ga waɗannan irin ayyukan, to su ne rabonka, su kaɗai ne rabonka. Amma ba lalle ba ne idan kan mutu duk da likkafani za a sayo ma a cikin abin da ka bari. Sai a ce a tafi gidan suwa ne can a amso, can aka amsowa har da shi ne fa, can za a zo a amso nashi. Kuma ko an saye a cikin dukiyar ba bai wuce turmi guda da na dalke, turmi guda tak da dalke ya isa. Kuma ko tela ba a wahal zuwa wurin dinki, haka kawai za a kece shi sai a naɗe shi a ciki, a ɗaɗɗaure ko ina a kai cikin kabari a gitta, wanda aka gitta wanda bai da ko sisi, haka nan za a gitta shi. Duka ɗan adam abu uku ne tare da shi, su a abokai ne, ɗiyanai da mata ne da kingin danyarsa. Dukiya ta yi wannan da muke magana da ya tara, sannan da aikin da ya yi na ibada, bautar da ya ma Allah a ban waɗanda su uku guda dukkaninsu suna iya rakiya ta su uku duk za a ta yi tare da iyanai Da kaza nashi da kaza nashi, za a ɗauke shi su da shi su rakka shi zuwa makabarta. A dukiya ta yi wani sashen da zai rake shi, amma wallahi wani sashi wato ko buɗe gareji ba a yi, ko gareji ba a buɗe, don duk motar da ya shiga, wallahi tallahi ran da ya mutu ba a ɗauko ta a saka ta ciki a cikin makabarta. Wannan pick up ɗin nan tsohuwa mai matsi, ka gane, mai guntayen ƙasa da tsakkuwa a ciki, mai ja, ba lalle na ba ma a kakkaɓe ta a sa shi cikin makara a aza shi wani an kasa kowa. A ɗauke shi shina gaba ana ziza shi a cikin wani, a kai shi makabarta, a ɗauke a cikin makara, a je a ajiye shi a ciki, a gina rami, a sa itace ko a sa bulo ko a sa abin da za a sa, a sa, a ɗauko ganye, a ɗauko ganye, a ɗauko ganye a sa, an kwaɓa laka, a ɗauko a jibga mu ganyen, a lulluɓe shi rif. Duk wanda ya hiso ne tun daga iya ne har abokan aihuwa ce har abokani ne, inda su zo haka an ɗan wuri ɗan hutu ce Allah ga wuri can ana ta tun ɗazu, tun ɗazu ana ta ciya, kusa ƙasa, kusa ƙasa, har yanzu muka shi wanda ko baka ji. Waɗannan su ne sun ka hiso. A kawo shi duk a jibga mai ita wannan busassa, ai ta ɗurawa, ai ta iska, har da ƙarowa aka yi, har da ramto aka yi, duk a jibga. Ana ƙariya wani tun da nan bai hita da dauɗa wannan aiki a nan sai ya koma gehe ya sa ruwa ya wanke ta. In bayan an ƙare duka, bayan duka an ƙare, bayan duk an ƙare, an yi mai addu'a. In ka koma lisa minti 5, minti 5, minti bayan minti guda 5, to ba za ka samu mutum biyar sun rage a inda kabari ba. In ka koma ƙara wasu biyar, to ko guda ba a duk kowa ya wace. To shine aka ce duk sauran guda biyu da dukiya ta yi da ‘ya'ya ne da kingin dangi ne za su dawo, za a tayar da shi zamne yana jin kukan takalman suna komawa. Za a bare shi yanzu shi kaɗai daga aikin da ya na rayuwa tun ran da ya balaga, aikin da ya kai har ranar nan da ya mutu, za a baro shi da wannan aiki, shi ɗaya abokin zama ne. In ya yi aikin ƙwarai, shi abokin zama ne. In ya yi mugun aiki, shi dai abokin zama ne. Ila yau mai ba har zuwa ranar da za a tayar da kowa daga cikin kabarinsa. Yau mai kharujuna min al-ajdas sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun. A saurara, a saurara, ba sai tsaye ba. Allah ne shi albarka ga abin da an kaji. Allah shi arzuta mu da kiyayewa. Allah ya arzuta mu da kiyayewa. Allah shi gafarta mana kurakuran. Abin da na faɗi ya zamo daidai, haka Allah ya kaddara. Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Wanda na yi kuskure kuma Allah shi ya yi ma. Ya ɗebe shi a cikin tunanin ku baki ɗaya. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.